Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammadu Manir Ismail. A yau ma ina tafa da wasu labaran na ƙwallon ƙafa a harshen Hausa kamar yadda kuka sani. Amma kuma kafin mu wuce a cikin labaran namu da nake tafa da su a yanzu, ka tabbatar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Sannan kuma haka zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, a labaran namu na yau za mu diba ƙungiyar Manchester United, sannan za mu diba ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Barcelona, sannan kuma za mu diba wasu batutuwa dangane da Kylian Mbappe. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara diba ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar Manchester United dai ta sha kashi a wasan da ta buga na ƙarshe, wato tsakaninta da ƙungiyar Fulham United a gasar Premier League. Wasan da ƙungiyar Fulham United ta doke ta da ci 2-1. Ɗan wasa Calvin Bassey shine ya fara zura ma ƙungiyar Fulham ƙwallo, sannan kuma ɗan wasa Harry Maguire shine wanda ya zare ƙwallon, wato ko wasan ya tafi 1-1. Sai kuma gab da za a tashi wasa, ɗan wasa Alex Iwobi shine wanda ya ci wa ƙungiyar Fulham ƙwallo ta biyu, wasan da ya ba ƙungiyar Fulham nasarar doke ƙungiyar Manchester United kenan. Amma ƙungiyar ta Manchester United fa tana fama da wasu raununuka a ƙungiyar ta. In za mu yi diba yanzu, zan lissafo muku jerin wasu 'yan wasa akalla guda takwas waɗanda suke fama da jinya. Za mu fara diban ɗan wasa na farko. Ɗan wasa na farko shine Casemiro. Casemiro dai ya zo ƙungiyar Manchester United ne daga ƙungiyar Real Madrid, sannan kuma a kakar wasan da ya koma ƙungiyar ta Old Trafford, ɗan wasan ya kasance yana matuƙar nuna hazaƙa saboda ya ba ƙungiyar Manchester United gudunmuwa 100%. Amma kuma a wannan kakar wasannin Casemiro ya samu koma baya, sannan kuma ɗan wasan ya samu rauni a wasan da ƙungiyar Fulham dai ta doke ƙungiyar Manchester United da ci 2-1. Sannan kuma har yanzu babu takamaimai lokacin da zai dawo, saboda raunin nasa ba dai wani babban rauni bane ba, zai iya dawowa gobe, jibi, gata. Sannan kuma ɗan wasa na biyu da zamu diba shine Rasmus Hojlund. Rasmus Hojlund ya samu rauni ne a gab da ƙungiyar Manchester United za ta kara da ƙungiyar Fulham United, sannan kuma ɗan wasan zai bata aƙalla sati 2 zuwa 3 yana jinya. Sannan kuma ɗan wasa na gaba da zamu diba shine dan wasa Lisandro Martinez. Dan wasan tun bayan komawa sa ƙungiyar Manchester United daga ƙungiyar Ajax ya kasance shi ma yana nuna hazaka a ƙungiyar ta Manchester United. Shi ma ɗan wasan ya kasance yana samun raununuka tun bayan da ya koma ƙungiyar ta Old Trafford. Dan wasa na gaba kuma da zamu diba shine dan wasa Aaron Wan-Bissaka. Wan-Bissaka ya samu rauni ne a wajen atisaye a ƙungiyar tasa ta Old Trafford, wato ƙungiyar ta Manchester United kenan. Amma dan wasan shi yanzu haka yana ƙoƙarin dawowa, yana ƙoƙarin murmurewa, saboda wasu rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ka iya dawowa a wasan da ƙungiyar Manchester United za ta kara da ƙungiyar Everton. Dan wasa na gaba kuma shine dan wasa Luke Shaw. Luke Shaw ya samu rauni ne, sannan kuma zai bata aƙalla watanni yana jinya. Sannan shi ma dan wasan ya kasance da yana matuƙar taimaka ma ƙungiyar ta Manchester United, sannan domin yana ba da gudunmuwa 100% a ƙungiyar ta Manchester United. Dan wasa na gaba da zamu diba shine Mason Mount. Mason Mount ya koma ƙungiyar Manchester United ne daga ƙungiyar Chelsea. Sannan kuma ɗan wasan rankatakaf a wannan shekarar ta shekarar 2024 kenan bai buga ma ƙungiyar ta Manchester United wasa ko da guda ɗaya ba saboda jinyar da yake fama da ita. Sannan kuma ɗan wasan da zamu diba na ƙarshe shine ɗan wasa Malacia. Shi ma ɗan wasan rankatakaf a wannan kakar wasannin bai buga ma ƙungiyar Manchester United wasa ba saboda raunin da ya yi fama da shi, ko in ce yake fama da shi. Wa'annan dai su ne jerin 'yan wasan da suke fama da rauninnuka kala daban-daban a ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu za mu tsaya mu gani, shin dawowar 'yan wasan daga rauni shin zai ƙara taimaka ma ƙungiyar Manchester United? Saboda a zahirin gaskiya bai kamata a ce ƙungiyar Manchester United ta yi wasa ko ta yi sake ƙungiyar Fulham ta doke ta ba, saboda ana wata kabaci yanzu wanda idan manyan ƙungiyoyi suna bari ƙananan ƙungiyoyi suna doke su, to gaskiya ba lallai ne su samu damar zuwa gasar zakarun Turai ba na kakar wasanni mai zuwa. Wannan kenan ƙungiyar ta Manchester United. Sannan kuma yanzu za mu yi tsalle, za mu diba ƙungiyar Barcelona. Ƙungiyar Barcelona ta tabbatar da cewa tana neman ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia, wanda ɗan asalin ƙungiyar Napoli ne. Ɗan wasan da ya kasance yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a gasar ta Serie A, sannan kuma ƙungiyar Napoli tana matuƙar ji da ɗan wasan. Ɗan wasan ya kasance a wasan da ƙungiyar ta Napoli ta kara da ƙungiyar Barcelona, wasan da aka tashi 1-1 a gasar zakarun Turai. Amma kuma ɗan wasan bai nuna wata hazaƙa ta a zo a gani ba, saboda ɗan wasa Jules Kounde ya rufe ɗan wasan murya sa shi a aljihu, bai bari ya wani wata ba balle ya kawo sakamako mai kyau. Amma kuma wasu rahotannin sun bayyana cewa wakilin ɗan wasan ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Paris Saint-Germain sun kasance suna neman Khvicha Kvaratskhelia. Amma kuma wani rahoton ya bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya kalubalanci magana, inda ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona Ba ta buƙatar ɗaukar Khvicha Kvaratskhelia, saboda idan har za ta ɗauki ɗan wasan, dole za ta ɓannata kuɗin da suka kai euro ɗaya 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 har euro miliyan 100. Sannan kuma dole ƙungiyar Barcelona, in dai za ta fitar da wa'innan kuɗaɗen, ta siyar da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suka hada da Pedri, Gavi, Ronald Araujo ko kuma ɗan wasa Frenkie de Jong. Wannan kenan dangane da ɗaukar Khvicha Kvaratskhelia da ƙungiyar Barcelona take son ta yi. Sannan kuma rahoto na gaba a ƙungiyar ta Barcelona da ya bayyana cewa ƙungiyar tana son ɗaukar tsohon ɗan wasan ƙungiyar Atletico Madrid, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United kuma, wato David De Gea. Dan wasan da tun bayan barin sa ƙungiyar ta Old Trafford bai kasance yana da wata ƙungiya ba har yanzu, duk da ya samu zawarci daga ƙungiyar Real Madrid, ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Inter Milan da kuma wasu kungiyoyi a gasar Saudi Pro League, sannan kuma da wasu ƙungiyoyi a gasar Amurka, wato gasar MLS. Amma har yanzu dan wasan da bai yanke hukunci akan ƙungiyar da zai koma ba. Ƙungiyar Barcelona tana son amfani da David De Gea ne domin maye gurbin Inaki Pina. Inaki Pina dai shine mai tsaron ragar ƙungiyar Barcelona na biyu bayan Ter Stegen. Sannan kuma a wannan kakar wasannin ta bana, dan wasan Inaki Pina an zura masa ƙwallo ɗaya har ƙwallo 30 a raga. Sannan kuma ya yi wasa guda uku ne kacal ba tare da an zira masa ƙwallo a raga ba. Sannan kuma ƙungiyar ta Barcelona tana son ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar Almeria ta gasar La Liga, wato Maximiano. Dan wasan shi ma Maximiano an zura masa ƙwallo ɗaya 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 har ƙwallo 40 a wannan kakar wasannin ta bana. Sannan kuma ya yi wasa guda huɗu kacal ba tare da an zura masa ƙwallo ba. Wannan kenan ƙungiyar ta Barcelona. Yanzu za mu tsaya mu gani shin ƙungiyar ta Barcelona za ta maye gurbin Inaki Pina da ɗaya daga cikin waɗannan masu tsaron ragar, wato David De Gea ko kuma Maximiano. Wannan kenan a ƙungiyar ta Barcelona dai. Sannan kuma wani rahoto daga ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa wata ƙungiya da ba a bayyana kowace ƙungiya ba ce ba a gasar Saudi Pro League tana son ɗaukar dan wasan gaban ƙungiyar Barcelona, wato Robert Lewandowski. Dan wasan mai shekaru 35 ya kasance dai a kakar wasanni ta bana baya nuna hazaƙar da ya nuna a kakar wasanni ta bara, domin dan wasan a bara ya nuna hazaƙa sosai a ƙungiyar ta Barcelona bayan ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Bayern Munich. Amma har yanzu ƙungiyar ta Barcelona bata anshi wannan tayin da aka yi mata daga gasar Saudi Pro League ba, saboda tana son dan wasan ta na yanzu Vitor Roque ya kwaikwayi wasu abubuwa daga ɗan wasan Robert Lewandowski. To za mu tsaya mu gani idan ƙungiyar Barcelona za ta bar ɗan wasan Robert Lewandowski mai shekaru 35 ya fice daga ƙungiyar. Yanzu za mu tsalle, za mu diba mu ga ƙungiyar Real Madrid me ke faruwa. A baya bayan nan dai wasu rahotanni sun bayyana cewa kocin ƙungiyar ya yi magana dangane da Arda Güler, inda ya bayyana cewa zai ba dan wasan damar buga wasanni akai-akai bayan da ɗan wasan gaban ƙungiyar Joselu ya samu rauni da kuma Jude Bellingham. Amma kuma a wasan da ƙungiyar Real Madrid ta doke ƙungiyar Sevilla da ci ɗaya mai ban haushi, ƙwallon da Luka Modric ne ya zura ta bayan ya shigo wasan daga benci. Kocin ya tada Arda Güler yana warm up, amma daga ƙarshe bayan Luka Modric ya zura ƙwallon, amma kuma sai kocin ya canza shawara inda ya amfani da Dani Ceballos makin ya amfani da Arda Güler. Bayan an tashi daga wasan da manema labarai sun tambayi kocin shin menene dalilin da ya saka bai yi amfani da Arda Güler ba, duk da cewa ya tado dan wasan yana warm up. Kocin ya ce ya so ya yi amfani da Arda Güler, amma kuma bayan Luka Modric ya zura ƙwallon sai ya canza tunaninsa. Kuma kocin ya ƙara cewa ɗan wasan shi da kansa ya fahimci cewa shi kocin ya so amfani da shi, amma kuma akwai dalilin da ya saka kocin ya canza wannan shawara. A dai ƙungiyar ta Real Madrid, wani rahoto ya bayyana cewa jaridar The Athletic ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta cimma matsaya dan wasan ƙungiyar Bayern Munich, wato Alphonso Davies, ɗan asalin ƙasar Canada. Dan wasan da ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na ɓangaren hagu masu matuƙar nuna hazaƙa a kakar wasanni ta bana. Sannan kuma ita ƙungiyar ta Bayern Munich za ta so ta maye gurbin Alphonso Davies da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid wanda yake taka leda a ƙungiyar AC Milan, wato Theo Hernandez. Ƙungiyar ta Real Madrid dai tana da 'yan wasa a ɓangaren bayanta na ɓangaren hagu inda suka hada da Fran Garcia da kuma Ferland Mendy. Za mu tsaya mu gani shin ƙungiyar ta Real Madrid idan ta ɗauki Alphonso Davies, shin ya za da Fran Garcia da kuma Ferland Mendy? Ƙungiyar ta Real Madrid dai ta doke ƙungiyoyi sosai a faɗin Turai wurin ɗaukar Alphonso Davies, duk da bata riga da ta ɗauke sa ba, amma dan wasan shi da kansa ya bayyana cewa zai je ƙungiyar ta Real Madrid. Yanzu dai kontragin sa da ƙungiyar Bayern Munich watanni 18 ne kaɗai suka rage masa. Sannan kuma ƙungiyar Barcelona, ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Manchester United da wasu ƙungiyoyi da suka hada da Paris Saint-Germain sun so ɗaukar ɗan wasan, amma kuma ɗan wasan ya yanke shawarar zai koma ƙungiyar ta Real Madrid. Sannan kuma a dai ƙungiyar ta Real Madrid, za ku ji cewa akwai rahoton da ke bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana tattauna da Toni Kroos domin tana son ɗan wasan ya ƙara mata contract.
Dan wasan dai a baya bayan nan kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa zai ci gaba da buga ma tawagar ƙasarsa ta Germany wasa. Baya dai Toni Kroos ya sanar da cewa ya ritaya daga buga ma tawagar ƙasarsa ta Germany wasa, amma kuma a baya bayan nan rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan zai koma bugawa tawagar ƙasarsa ta Germany wasa. Yanzu ma za mu tsaya mu gani shin Toni Kroos zai ƙara ma ƙungiyar Real Madrid contract ko kuma ba zai ƙara ba, sannan kuma zai ci gaba da buga ma tawagar ƙasarsa wasa ko kuma ba zai ci gaba da buga mata wasa ba. A dai ƙungiyar ta Real Madrid, yanzu za mu diba wani rahoto da ke cewa kocin ƙungiyar Real Madrid ya ba ma Luka Modric damar kasancewa a cikin jerin masu horar da ƙungiyar ta Real Madrid, amma kuma har yanzu Luka Modric bai yanke shawara ba. Amma kuma magoya bayan Real Madrid, abinda ba ku sani ba shine mun tattauna da Injiniya Ibrahim Alareni akan wannan labarin, inda injiniya shi fa a nashi tunanin yake cewa ƙungiyar Real Madrid wayo take son ta yi, saboda ba ta son rabuwa da Luka Modric, saboda duk da shekarun shi 38 ne, har yanzu yana akan ganiyarsa. In kuka diba ƙwallon da ya zura a ragar ƙungiyar Sevilla, in ba ƙwararren ɗan wasan tsakiya ba, ba wanda ke zura irin wa'innan ƙwallayen. Abin da ya saka ƙungiyar Real Madrid take son Luka Modric ya kasance cikin masu horas da 'yan wasanta shine tana son wannan basirar da yake da ita, su ma 'yan wasanta na yanzu suna da shi. Kuma sannan lambar da take bayan shi, wato lamba 10, ƙungiyar za ta yi amfani da ita ne ba ma Kylian Mbappe wanda yake zuwa a ƙungiyar a kakar wasanni mai zuwa. Wannan kenan ta ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid. Shin za mu tsaya mu gani Luka Modric zai kasance a cikin jerin masu horar da ƙungiyar Real Madrid ko ba zai kasance ba? Shin ƙungiyar ta Real Madrid za ta samu damar ba Kylian Mbappe riga mai lamba 10 ko ba za ta samu damar bashi ba? Saboda ɗan wasan da a ƙungiyar Paris Saint-Germain ya kasance yana goya riga mai lamba 7, sannan kuma wannan riga mai lamba 7 a ƙungiyar Real Madrid tana hannun ɗan wasa Vinicius Junior ne, amma kuma a tawagar kasarsa ta Faransa dan wasan ya kasance yana goya riga mai lamba 10. Wannan kenan a ƙungiyar ta Real Madrid. Yanzu kuma za mu diba rahotanni dangane da Kylian Mbappe da kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain. A baya bayan nan dai, ko in ce a jiya jiyan nan, wasu rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi da kuma shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron da kuma sarkin ƙasar Qatar wato Tamim bin Hamad Al Thani sun gayyaci Kylian Mbappe zaman tattauna. Magoya bayan Real Madrid, gare ku to idan ba ku sani ba, zan sanar da ku, a shekarar 2022 irin haka ta faru lokacin da Kylian Mbappe ya ce shi yana son koma ƙungiyar Real Madrid. Wa'annan shugabannin sun yi irin wannan zaman, kuma bayan sun kammala wannan zaman ne Kylian Mbappe ya sanar da cewa ya ƙara ma ƙungiyar Paris Saint-Germain kwantaragi na tsawon shekara 2, wanda kwantaragin ne yanzu zai ƙare a kakar wasanni ta bana, a ƙarshen wannan kakar wasannin kenan. To yanzu za mu tsaya mu gani shin Kylian Mbappe idan an fito daga wannan zaman tattaunawa, shin zai ƙara ma ƙungiyar Paris Saint-Germain kwantaragi ko zai tsaya a kan bakansa na cewa zai bar ƙungiyar? A wasan baya bayan nan dai da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta buga na Ligue 1 tsakaninta da ƙungiyar Rennes, wasan ya tashi 1-1, inda a minti na 65 kocin ƙungiyar Luis Enrique ya zara Kylian Mbappe daga wasan, inda ya mai gurbin sa da Goncalo Ramos. Kuma gaskiya Kylian Mbappe ya ji haushi sosai, ya yi takaicin wannan wasan da aka zare sa. Amma kuma bayan an tashi wasan, kocin ƙungiyar da kansa ya bayyana cewa Kylian Mbappe ya riga da ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar, ya kamata a ce ƙungiyar ta saba wasa da shi ko babu shi, saboda lokaci kaɗan ne ya rage ƙungiyar ta rasa sa. To yanzu za mu tsaya mu gani Kylian Mbappe, duk da an ɓata masa rai, zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ko kuma zai bar ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ya koma ƙungiyar ta Real Madrid. Zuwa yanzu za mu tsalle, za mu diba wasu 'yan wasa da wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League suke nema. Wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League dai suna son ɗaukar ɗan wasa Kevin De Bruyne da ɗan wasa Mohamed Salah da kuma ɗan wasa Alisson Becker na ƙungiyar Liverpool da kuma ɗan wasa Casemiro da kuma Andreas Pereira. Kamar yadda kuka sani da gasar Saudi Pro League a baya-bayan nan ta kasance tana ɗaukar manyan 'yan wasa, inda ɗan wasa Neymar Junior, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, N'Golo Kante, su Marcelo Brozovic, su Laporte duk suna can suna taka leda a gasar ta Saudi Pro League. Sannan kuma wani rahoto da ƙungiyar Manchester City ya bayyana cewa ƙungiyar dai tana nan akan bakanta na son ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar West Ham United wato Lucas Paqueta. Ƙungiyar ta Manchester City dai a baya bayan nan ta so ɗaukar ɗan wasan Lucas Paqueta, amma kuma bata samu nasarar ɗaukar ɗan wasan ba, inda ta ɗauki Matheus Nunes daga ƙungiyar Wolves. To yanzu za mu tsaya mu gani shin ƙungiyar ta Manchester City za ta samu nasarar damar ɗaukar ɗan wasan wato Lucas Paqueta daga ƙungiyar ta West Ham koko ba za ta samu damar ɗaukar sa ba. Duk da dai wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar tana da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ƙungiyar West Ham United, saboda ta ba ta aron ɗan wasa Kalvin Phillips a watan Januwarin da ya gabata. To masu kallon mu, Ƙarshen labaran namu kenan. Ku kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Sannan kuma danna mana subscribe ɗin shi zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.